Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayan, wanda zan kasance tare da malaminmu Alƙali Dr. Lawal Sule, alƙalin Afa Shari'a Court nan Kakuri, Kaduna. Kuma kamar yadda wannan shiri muke gabatar da shi, wato shirin kimiyya da fasaha musulunci, in mai sauraro na tare da mu, muna tattaunawa ne akan kimiyya da fasaha a cikin musulunci. Malam ya mana bayani akan menene kimiyya, menene kuma fasaha, yadda kuma kimiyya da darussanta da kuma kimiyya da fasaha darussosin da ke cikin wannan kimiyya da fasaha baki ɗaya, da kuma yadda duniyar take baki ɗaya. Wannan shirin, Allah ya yarda, in ana tare da mu, malam zai ci gaba da bayyana mana wasu daga cikin manufofin kimiyya da fasaha. A wancan shiri da ya gabata, malam ya yi ƙoƙari inda ya shaida mana ko ya bayyana mana cewa akwai manufofi guda huɗu dai a inda malam ya karanta mana. To bamu sani ba ko akwai sauran wasu manufofin kimiyya da fasaha a ɓangaren ilimin duniya, wato na yammaci da gabashi, bamu sani ba.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kuma wannan shiri, kamar yadda muka faɗa da kuma gabatar wanda aka yi, lallai manufar kimiyya da fasaha mun ɗan taƙaice su a waɗannan, mun faɗi huɗu a baya, wanda yanzu za mu ɗora akan wannan.
To malam.
Akwai manufa ta ilmantarwa kan cewar ilimin yammaci da na gabashi da na musulunci da na kiristanci da ma na sauran amma na sama, wato addinan da suka zo daga Allah, to dukansu ilimomi ne waɗanda suke da tafiya da alaƙa iri ɗaya.
To idan aka ce addinai na sama, wato akwai Yahudanci, shine kamar addinin Yahudi kenan ko?
Ye, wanda Annabi Musa ya zo da shi ba?
Na'am, sai na
Akwai Nasaranci wanda Annabi Isa ya zo da shi. Akwai Musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wasalam suka zo da shi.
To su ne.
Akwai mata wanda koyarwan Annabi Dawud da Zabura ya zo da shi, littafin Zabura. To waɗannan da daman lokaci suna tafiya ne iri ɗaya.
Dukkan su guda huɗu.
Da manufofi iri ɗaya. Sannan kuma idan aka zo, wani ne yakan fi wani bayani, ko kuma zamanin da wani ya yi ya taƙaita a wani zamani, wani kuma zamanin wani ya zo ya ɗora.
Haka ne.
To ilimomin kimiyya da fasaha suna nan jibge a waɗannan zamunna da waɗannan addinai suka zo da su. Za mu yi ƙoƙarin mu fitar da su nan gaba sosai. Kuma sannan ana iya bayar da damar sarrafa waɗannan ilmomi da bincike don ci gaban rayuwar ɗan adam a yau da ma ci gaban rayuwar sauran halittu. Za a iya faɗaɗa waɗannan ilmomi na kimiyya da fasaha, da binciken da waɗannan addinai da kuma abin da kimiyya da fasaha suka zo da su don ci gaban ɗan adam da amfanin ɗan adam.
Faɗaɗa wajen bincike kenan. Wato kamar yadda na ga wasu kan yi ƙoƙari su binciki kamar Alkur'ani mai girma, ayoyi da sauransu, wanda za a tsaya a yi ta research akan wasu ayoyi kamar irin wannan.
Kwarai kuwa. Kuma kaga wasu ai sukan je su ma su duba littafin Bible.
Bible shi ma.
Duk da Bible an fassara shi zuwa harsuna daban-daban na duniya. Kuma sai aka bar harshen asali, ba a tafiya da shi tare da Bible. Inda yake dan samun matsala kenan. To fassara kuma fahimta ce. Amma ainihin harshen koyarwan Kiristanci, ai an saukar da Bible a cikin Hebrew language ne, harshen Hebrew. To ba a cika sawa ba. Da wuya ga Bible yana da harshen Hebrew, yana da fassara da Turanci ko fassara da Hausa ko fassara da Urdu da sauransu. Amma Ƙur'ani shi yana da wannan tsarin. Duk inda za ka ga Ƙur'ani, in dai an ce fassara ne daga A zuwa Z, to za ka ga harshen Larabci daban, ga kuma harshen da aka fassara zuwa wannan harshen daban. Hausa ce, Turanci ne, Chinese ne, Indiyanci ne, ga suna. To wannan akwai. To sannan akwai kuma hanyoyin da za mu yi na samar da hanyoyin bincike ta fuskan kafafen yaɗa labarai a sauƙaƙe, kamar wannan kafafen yaɗa labarai da muke da shi yanzu. Yanzu gashi mun zo cikin waɗannan lokuta muna bayanai akan kimiyya, muna bayanai akan fasaha, kuma a ƙarƙashin su mun shiga wasu fagagen ilimi daban-daban. Da ba gidan rediyo, yaushe mai saurare zai ji wannan cikin sauƙi?
Da ba gidan rediyon Najeriya na Kaduna kuma wani gidan rediyo bai yada ba, kaga ba za a samu wannan ba. Kenan kaga cikin sauƙi a kafafen yada labarai an samu wannan ilimi a kammale, a sauƙaƙe, a taƙaice, cikin kuma yanayi mai bayar da ilimi cikin jin daɗi, ba sai ka tashi ka tafi makaranta ba. Amma wannan baya nuna kuma kar a je makaranta.
Eh, ƙwarai da
To sannan bayan haka nan akwai musayan bayanai da za mu iya samu nan gaba, kamar yadda kuka sanar a baya cewa da ra'ayoyi ta kafafen sadarwa da za a samu wani ya tambaya, kila ma wani ya kuma kawo gyara.
Tambayoyi da za a da ra'ayi.
Ai mu mutane ne, mun wuce kuskure ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya gyara ko wani ya kawo shawara da sauransu. Sannan za mu iya nusar da masu saurare muhimmancin kowane fanni na ilimi, fannonin nan da muke ta kawowa. To in muka shiga ciki za mu riƙa cewa wannan fannin ilimi kaza kenan. Saboda haka kana da yaro ne zai koya, kai ne za ka je ka koya, to ka san akwai wannan ilimin, akwai kuma fanninsa. Sannan bayan haka nan sai mu tantance fannonin ilimin don bunƙasa su da aiwatar da su. Duk ilmomin nan da kake jin su, za ga suna da dangantaka da ci gaban ɗan adam ne da abin da ke gewaye da ɗan adam ɗin. To waɗannan su ne manufofi da muka tattara su a wannan. To amma muna son jama'a su lura, mu fa ba mu ce mun san komi ba. Ba kuma za mu ce ba. Kuma iyakar mu mu ƙoƙarin fitar da abin da Allah ya sanar da mu ne kawai.
Ana iya kuskure.
Muna iya kuskure, muna iya kuma kasawa a wasu wurare.
Wannan gaskiya
Yawa, iyakaci mai ƙoƙarin mu samu abin da za mu iya gamsar da mutane. Kuma sannan mu ma mu ji mun gamsu da cewa mun sauke wannan nauyi na ba da ilimi ga masu saurare. Kuma dama mu ɗalibai ne, mu kullum ɗalibi kuma in ya ji motsin ilimi zai iya zuwa ya nema. Shi yasa mu ma za mu nemi jama'a su ma su ba mu wasu fa'idoji daga gare su. Akwai malamai a gabanmu da yawa, mu ma muna gwammatsa malama, kuma suna nan a raye malaman namu. Saboda haka mu ma muna son kowa ya gwammatsi malamai game da irin waɗannan ilmomi. Kai dai mutum kar ya rikici ya riƙa faɗin abin da bai sani ba.
To, alhamdulillah.
Saboda haka mu mu ce komi da komi muka kwalkwale shi ba, ko ba mu ce mun kware ba, ko mu za mu taɓuka abin da za mu iya taɓukawa ne. Sannan kafafen ba da shawarwari da bayanai suna nan ta wannan gidan rediyo naku mai albarka da yake tun tale-tale.
To alhamdulillah. Allah ya tuwana, kafin mu karkar shirin, wasu lokuta sai ka riƙa jin abubuwa wanda science ko kuma kimiyya da fasaha ya kasa bada ko kuma bai bada mahimmancin ko kuma bayanai da mutane za su gamsu ba, sai dai a yi tasha ko kuma ka ji dai babu dai takamaimai magana ɗaya akan wannan. Misali kaman Bermuda Triangle, mutane na ta magana. Duniya akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya bar ma kan shi ilimi wanda kila ba a zo karatun ba ne ba koko kamar yanzu misali ne, kafin mu zo za mu tattauna akan Bermuda Triangle. Akwai ire-iren wa'an abun a cikin Ƙur'ani ko kuma akwai tsari yadda Turawa da masu scientists suka zo suka bayyana, akwai shi a cikin Alƙur'ani?
To, a Bermuda Triangle da sauransu wani fanni ne da aka yi binciken shi.
Ko da ke wani zai ce meye Bermuda Triangle?
Eh, to ƙaramin fanni ne wanda nan gaba in muka zo za mu fayyace meye Bermuda, ina aka samo kalman da sauransu. Ilmu a halittun duniya. Wato nan gaba za mu ce za mu zo mu faɗi, mun faɗi duniya mai muke nufi. Domin duniya da muke faɗi, mutum zai iya tunanin duniyar ƙasa ce kawai. A'a, duniya da ta sama da ta ƙasa da ko'ina, wanda shine ilimin halittu wanda ake ce mishi cosmology. Za mu zo ta wannan ɓarayin na cosmology mu ga yaya abubuwa suke. Shine irin su Bermuda Triangle ɗinnan da irin su planets ɗinnan, falakai da suke da
Falakai, na'am.
Saboda haka in muka zo za mu bi mu ga menene duniyar ilimi ya bayar game da waɗannan falakai, game da wasu wurare masu haɗarurruka a duniya, game da wasu wurare masu ban al'ajabi a duniya, da kuma wasu abubuwa ma da suka faru a duniya. Misali, akwai wani littafi da na taɓa zuwa wata ƙasa na gani. Shi littafin kawai yana bayani ne akan abubuwa masu ban tsoro, masu ban mamaki da suka faru a duniya. Duniyar mu ta ƙasa kawai.
Ta ƙasa kawai.
Eh, to kaga akwai irin waɗannan da za a zo a yi binciken su. Sannan bayan haka nan duka irin waɗannan abubuwa za mu ga cewa Ilimi kowane ɓangare ba na yarwa ba ne, kuma kowa ya kawo ba na yarwa ba ne. Addinin ka yake yi ko ba addinin ka ba, ƙabilar ka yake ko ba ƙabilar ka ba, ƙasar ku yake ko ba ƙasar ku ba. In dai ilimin nan ya yi daidai da buƙata, ya yi daidai da abin da yake na ɗabi'a, shikenan ɗaukan shi ake yi.
Haka.
Shi ya sa ma wannan shiri ba zai kaskanta kowane fanni ba. Sai ya ɗago shi ya duba abin da ya ce da abubuwan da in ma an ga lura akwai wani inda ya tsaya, to za a samu kila wani ilimin na wani fannin kuma ya zo ya ɗora ya wuce nan wuraren.
Da ya ɗora.
Saboda haka mu muna fatan ma a kyautata mana zato a dukkan shirin da za mu yi.
Na'am.
Cewa ba mu da niyyar mu kaskanta wani ɓangare ko wasu mutane ko wani ilimi ma.
To menene To wani ta goma shi za ka yi ma mai sauraro abin da kila idan ya kasance yana bin wannan shirin zai san kila wasu daga ciki, domin ina ta ƙoƙarin yanzu mai sauraro ya fahimci abubuwan da idan ya tsaya a wannan shiri zai fahimta.
Kowanne muna son mu bashi haƙƙinsa.
Misali, ka yi magana akan falakai da yawa da duniyoyin da muke da su da yadda ma tsarin yake, musamman ma ganin cewa ana magana akan irin wurare masu haɗari a duniya kamar su Bermuda Triangle, wanda an ce ba wanda ya taɓa wuce wurin, ko wani wuri ne a cikin teku, wani ruwa ne wanda ba a wucewa, ko jirgin sama ya wuce yana faɗowa, kuma ba a ganin mutanen. Kaga wasu abubuwa ne wanda suke ina son ka ɗan yi ma mai sauraro ɗan matashiya don a fahimci ina muka dosa.
To wannan wani ɓangaren ilimi ne da suke ce mishi da Larabci ilmu mawara a ɗabi'a.
To.
Ilmu mawara a ɗabi'a, wato ilimin gaba da ɗabi'a, shine ya shafi metaphysics.
Na'am.
Wanda in an shiga ciki za a gano shin wai mu da muke da ƙafa biyu da hannu biyu da
Na'am.
da hannaye da sauransu, shi mun ɗauka mu ne kawai halittar duniya? Akwai wasu halittu da yawa.
Ka yi magana aljannu da mala'iku.
Sannan za mu Ai da aljannu da mala'iku muna da su, da dabbobi muna da su, da tsirrai muna da su, da duniyoyi na sama muna da su, da duniyoyi na ƙasa muna da su, da tsuntsaye muna da su, da ƙwari muna da su, ƙere-ƙere muna da su, sana'o'i muna da su. Sannan akwai rayuwa ma akwai mutuwa. Da komai zai iya zuwa ya ferishin ya lalace, mutum ne da ba ne, waɗancan abubuwan duk da muka ambata.
Gaskiya.
Sannan da discoveries da ake, kaga jiya in ka lura a kafafen yaɗa labarai na duniya suna ma wani shiri da kwanan nan za su sassa shi a irin su kafafen yaɗa labarai, Eyes on Mars, wato bincike da aka yi na duniyar Mars.
Mars, na'am.
Da aka zo da su sababbi. To za mu zo mu shiga irin waɗannan duniyoyi su Mars, su Jupiter, Earth, Da Neptune da Uranus, duk za mu zo mu yi bayanin yaya suke, ya abubuwa suke.
Da yadda ake zuwa wata, Mars, Jupiter da duka sauransu. Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
Gaba insha Allah.
To
Kai ba mu je wajen maganan wuta, maganan aljanna.
To.
Da maganan duniya, da ma karewan duniyan gaba ɗaya ma da zai zamo ba kowa ma, ya za a yi ma duka.
Allah shiga
Kila ma mu je wa ma zai fara mutuwa ma duk a halittar duniya ma zai ga shine na ƙarshen da zai mutu ma ya bar duniyan. Duk za mu iya bayani nan gaba in Allah ya so.
To Allah shi ba mu iko. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci tare da malaminmu alkali Dr. Lawal Sule. Sai ce muna godiya ƙwarai da gaske zuwa wajen malam ganin wannan lokaci da aka yi da bincike da aka yi da kuma bayanai musamman da ake mai sauraro. Alhamdulillah, ina ganin shiri na gaba za mu ba da tsarin yadda za a riƙa kila tambayoyi ko kuma bayanai da ake buƙata, ganin cewa shirin yanzu ya riga ya shiga jama'a kuma an fahimci inda muka dosa. Ina muna godiya ƙwarai da gaske ga malam da ya kasance tare da mu. A madadin wanda ya ɗauki wannan shirin, wato Peter Gonji, ni ne naku Abba Zayyan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, sai kuma shiri na gaba.